Yayi? Sake juyawa? Kai! Tun ɗazu kuke ce mun kun ce fitila, kun ce mic, kun ce in gyara, ni na gaji. Idan ba za a yi abin nan ba zan yi ficewa ta. A'a.
Haba Badar, me aka yi miki? Kwantar da hankalinki. Ha? Ki san saurin fushi bai da kyau. Wannan aikin don mu ake yin shi, ana so mu yi kyau ne. Kar ki je ki kasa bacci saboda wannan zancen. Kin ji? Dan sha ruwan sanyin ka miki kankara ki sha.
Allah, abin haushi ne Madina, ba za ki gane ba wallahi.
Ki haƙuri, ki haƙuri.
Tun ɗazu nake ta fama da abu guda ɗaya.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri.
Amfanin dawowar Madina kenan. Ko babu komai ta kwantar min da hankali na. Wannan fushin yakan kai mu ga turbar da na sani, musamman akan ɗan ƙanƙanin abu. Kuma ba wai fa a irin wannan dandalin kaɗai ake yi ba, hatta a gidajenmu, makarantu, wurin aiki, har a kasuwa mutane suna yi. Me yasa mutane ba za su yi haƙuri su dinga ƙoƙarin kwantar da hankalinsu kar su furta kalmar da za ta janyo matsala ba idan sun shiga cikin fushi? Batun fushin sai za mu tattauna a filin Mahangar Zamani tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi da kuma Madina Ɗahir Mai Shanu da ta dawo cikin fagen namu.
Yawancin mutane kan fusata idan aka yi musu ɗan ƙanƙanin abu su dinga faɗan kalmomin da bai kamata ba, ba tare da la'akarin me hakan zai iya janyowa ba. Batun da za mu tattauna kenan yau a filin Mahangar Zamani, inda muka gayyato baƙi biyu. Da farko mun gayyato Coach Jidda Mahuta, wacce ƙwararriya ce mai yin bidiyoyi tana yaɗawa a kan shafukan sada zumunta, musamman a shafin TikTok, inda take koyar da mutane kan yadda za su yi zamantakewa su dai a cikin jama'a.
Sannan kuma mun gayyato Halima Abba, matashiya wadda ke ƙoƙarin ganin cewar ko da ta fusata bata furta wata kalma ko yin wani abu da zai sa ta yi da na sani ba. Filin namu na yau da ni da Madina Ɗahir Mai Shanu ne za mu gabatar kamar yadda kuke gani, kuma batun na fushi shi za mu tattauna a kai. Baƙi, muna muku barka da zuwa filin Mahangar Zamani.
Mun gode.
Jidda, ko za ki mana bayani akan me ma ake nufi da saurin fushi ko kuma saurin fusata?
Okay. So shi saurin fushi ko saurin fusata abu ne da za mu iya cewa idan ka yi shi daidai yanda ya kamata ba matsala ba ce. Saboda shi dama fushi kaman farin ciki ne, kaman hushi, kaman farin ciki, normal emotion ne dai, abu ne da kowa yake experiencing, babu abin da ya same shi. In fact ma an yi shi ne saboda ya protecting ɗinmu, ya kare mu daga abubuwa da yawa. Dan akwai lokacin da in ka yi fushi zai gwada maka cewa ko kana cikin matsala ko kana cikin danger, zai sa ka ka yi wani abu. To amma idan ya zo ya zama ya ɓata maka rayuwa, ya zo ya zama in ka yi shi baka iya sauke shi, ya zo ya zama yana ɓata maka relationship da mutane, yana ɓata maka zamantakewa, yana hana ka yin aiki, yana ɓata maka relationship da 'ya'ya, da ƙawaye, da abokai, da mata, da miji, da abubuwa, yana sa ka ka shiga cikin wasu, zaki ga saboda tsananin fushi har kisa suke yi. To kin ga ko ka gurɓata rayuwarka kenan. To idan ya kai hakan ne shine ake cewa ba shi da kyau. Amma kan fushi abu ne mai kyau, abu ne kuma da aka sako mana ya zama natural abin da ake kira natural emotions ne da ba su da matsala. Sai dai in kamar yadda na ce in ya zo ya zama wani abu da yake gurɓata maka rayuwa shine za a ce ya kamata a yi aiki a kan shi.
Halima, ta ya kike gane cewar idan an yi miki abu kin ji haushi kuma kin fusatan? Akwai waɗanda za ki ga idan suka ji haushi ko suka fusata sai kiga suna ta numfashi, ko kuma waɗansu kiga suna ta murza hannunsu da su masu Ke ya kike idan kin ɗan ji haushi?
Ni kam gaskiya an dai ce ina da saurin fushi, amma kuma ba zan ɗauke shi kamar wani abu, saboda ba za ka ma abu inda ba kai in aka maka ba za ka ji daɗi ba, sai kuma kai expecting mutum ba zai yi reacting ba. To kuma waɗanda suke maybe suke da yanayin yadda suke expressing emotions ɗinsu, ko su yi kuka ko su yi wani abu, gani nake kaman this is a form ɗin da suke samu suke ɗan kwantawa, hankalinsu yake kwantawa. So idan kana murza hannu kana, in dai ba za ka ɗauki action a kan shi da zai zama ce maka za ka yi regretting daga baya ba, I feel Normal abu ne inda za ka yi, yauwa, to ka samu ka sauka. Amma in kuma daga baya, bayan ka yi duk wani abubuwan kuma baka sauka ba, sai ka zo kai wani abin da za ka zo ka yi nadama daga baya, gaskiya to ya zama.
To ke wanne ne daga ciki kike yi idan ranki ya ɓaci?
Ni gaskiya to in dai mutum ya ɓata min rai, the best I can do is kawai in yi shiru in ƙyale mai shi. Daga baya idan na sauka, sabida fushin ma kowanne yana da levels ɗin da zai kai. Daga baya in na zo na sauka sai in same ka muyi magana. In kuma na kalla kai ma mai taurin kai ne ɗin da ba za ka zo ka ɗauki correction ɗin abin da ka mun ban ji daɗi ba, to kin ga ai dole wani sabon faɗa kuma zai iya tashi. So the best thing I do is kawai in kama gabana in tafi, sai nan gaba sai in yi avoiding ɗinka sabida na lura baka respecting abin da nake cewa yana ɓata min rai. So the best da nake yi idan gaskiya na yi fushi shine kawai zan yi shiru in ƙyale mutum.
Za ki bar wurin kawai.
Zan bar wurin.
To Jidda, kin ji lokacin da Halima take bayani ta bayyana cewa idan ta yi fushi ita shiru take ta ma bar wuri don kar ta faɗa wani abin da bai kai ya kawo ba ko ta je ta aikata wani abu. Kuma a bayanin ki na farko kin ce wasu suna murza hannu, wasu su ce kin dai gane dai. To wannan abin da suke yi yana taimaka musu ne ko menene?
Eh to kin san kamar yadda zan yi bayani, su fushin ya kasu kashi uku, kala kala ne. Akwai fushi da ake ce mishi outward fushi. Outward fushi shi fushi ne da za ki ga mutum ya yi faɗa ko ya yi bugu. Akwai inward fushi. Shi inward fushi shi dai sai dai ki ga mutane su za ki ga wasu har yanka jikinsu suke yi. Za su wasu ki ga sun bar cin abinci, fushin suna directing ɗin shi, kin musu abu amma sai su maido fushin kansu, su ringa jin haushin kansu. Wasu su yanka kansu, wasu su bar cin abinci, wasu za ki ga suna bugun kansu, wasu su ji ma kansu ciwo, za ki ga wasu sun fasa glass. Yes, akwai wannan fushi. Akwai kuma passive fushi. Wani za ki mishi wani abu baki san ma yana miki baki, sai ki rasa me kika yi mishi amma ya bar miki magana. Passive fushi kenan, they are passive aggressive people. Za su bar miki magana, su ringa kallon ka, in kana musu magana su ki ansa ka, in ka sa su abu su ƙi. Yawanci za mu iya ganin wannan a yara. Yara da suke fushi da iyayensu, tunda ba su iya zagin iyayensu, ba su bugu, ba su iya ma iyayensu komi, su suna exhibiting passive aggressive wannan. Akwai kuma manya ma da zaka ga suna passive aggressive. So guda uku ne. Akwai wanda zaki ga a fushin yanda kawai zaki iya gane yayi fushi shine yana murza hannu. Kamar mata da miji idan sun zauna suna faɗa, the only way da zaka iya gane mijinka kila yana fushi shine ai da kin ga ya fara murza hannun nan, to wannan emotion din yana cin shi kenan. That is the only way zai iya gwadawa. Akwai wasu da su in ba sun yi magana ba ba su jin daɗi. To ni irin mutanen nan ne. In ba na yi magana ba, dole ne in yi magana.
Ni ma ina ɗaya daga cikinsu.
In ba an yi ba to haka zaki ga yana ci, yana ci. Wasu kuma za ku ga kawai sai dai su fara kuka. Su ta kuka. To a kukan ne za ki ga sun fiddo shi. Yana da amfani mutum ya exhibiting abubuwan nan saboda na riƙewa a cikin nan ba ƙaramin illa yake yi ba. Shi ke koma ya je ya illa a ƙwaƙwalwa, ya fito a psychological issues, mental health disorders da sauran abubuwa.
To, har sai an kai ga an dangana ga likita kenan?
Eh. Yes, yes, sai ka ga ƙarshen ta sai an je an ga psychologist a asibiti an ba da magani dan abu yake zama. Wasu su ne ma za ki ga masu riƙe wannan yawancin su ai su ke kisa. Saboda babu outlet na fushin, an danne shi, an danne shi, an danne shi. Yes, ai ta tara, rana ɗaya sai ki ce ai ƙaramin abu aka yi mata ta haye. Ba a san an daɗe ana yi ba, ya an danne ne, an danne ne, rana ɗaya kamar volcano ne yana ɗiga kawai sai ya erupting.
Gaskiya kamar ni kin ga idan raina ya ɓaci, to abu biyu ke faruwa. A zan yi ta kuka kuma ina ta magana.
Mm.
Ina rusa kuka ina cewa an mun kaza kwanaki, an yi kaza, an yi kaza, an hana ni magana. I will take advantage of wannan lokacin har abin da aka mun bara wataƙil da ban yi magana ba duk sai na fito da su.
Amma yadda shi. Mm. Amma idan kika yi fa?
Bacci nake yi kamar yaro ya sha, in yara kin san suka sha kuka suka ƙoshi sai su samu guri su kwanta.
Yauwa.
To kawai da na gama duk wannan shikenan zan yi bacci.
Yauwa. Kuma ya wuce. Mm.
Ban cika gaskiya ajiye abu a raina ba saboda za su yi yawa tunda kullum kana ɓata ma wani, wani yana ɓata maka.
Masha Allah. Yes. Mm, sosai.
Amma dai gaskiya duk lokacin da na samu wannan damar ne wannan kukan ina yi ina magana, shikenan kuma ya riga ya wuce.
Kika yi magana. Mm. Mm, mm.
Ni kuma gaskiya nawa opposite ɗin naki ne.
To.
Ni idan an ɓata min rai bana fitarwa. Haɗiyewa nake yi, in je in zauna a ɗaki. Abu yayi ta in ta tafasa ni kaɗai. Sai na yi, wallahi ina da zuciya. Sai na yi sa'o'i har in yi bacci sannan in tashi sai in ji abin ya min sauƙi. Kamar wancan satin an min abu a ofis. Na je wadda ta min abun ko har na tafi ban mata sallama ba saboda bana ma son kallonta, bana son maganinta.
Saboda ta ɓata min rai, kuma kwana biyu tai tana ɓata min rai. Kin ga na farkon ban ce mata komai ba, na ƙyale ta. Na biyun ma ban ce mata komai ba. Har da ta dawo wani sati muka zo muka yi magana, ta ce ai na san na ɓata miki rai, kawai dariya ne.
Wannan ya kawo ni da wata tambaya da nake so in ma da Halima da kuma Jidda. Shin ya kamata mutum ya da an mishi abu wataƙila a ce ɗan awa ɗaya, biyu, uku, ba kamar na Madina ba ta kwana abun a ranta. Irin ko da ka fita daga wuri ne ka ɗan kira mutum ka ce wance gaskiya fa kin ɓata min rai, ban ji daɗi ba. Ko kuma in abin da za ku yi magana gaba da gaba ne. Shin irin wannan idan ba a samu wanda yake da fahimta ba, ba za a ƙara jagula lamari ba kuwa?
To gaskiya kin san mutane kala-kala ne, kuma kai ma ɗin dole ne ka fahimci wanda kuka yi faɗan da shi. Akwai wanda kai kaɗai za ka iya kawo ma kanka magani. Saboda idan kamar yadda kika ce, idan ka je kai confronting ɗin shi ka ce za ku yi magana, wata cakuɗewar za a yi. Kamar tsakanin mata da miji, akwai tsakanin mata da miji da kwata-kwata ba ma za ka fara ba. Dan akwai mijin da, ko kuma in ce matar da, in aka yi aka gaman nan, gara kawai ka tafi kai sorting issue ɗinka kai kaɗai, ka san yadda za ka yi kai getting rid of anger ɗin, ɗan exercises, ɗan tools ɗin da ake da suna anger management, ka yi su ka rabu da shi. Saboda idan ka koma wata sabuwa ce.
To amma Jidda, ya za a ce ba za a yi magana ba?
To wasu wallahi bai yiwuwa saboda suna da trauma, akwai kwantacciya. Akwai kwantacciya wanda kina ƙara zuwa kina ƙara bin su kuma za a ƙara ɗago wani abu, ana ƙara ɗago wani abu. Bare kuma mutanen da suke dannewa, bare mutane da suke da trauma, bare kake ba mutanen da suke da depression, that's mental health issue. Wa'annan ƙara ma ɓata al'amari za a yi in kika ce za ki koma ki je ki ƙare musu magana.
To Halima, ɗazu Badar ta ba da labarin wani abin da aka yi mata ranta ya ɓaci sosai, ni ma na ba da nawa labarin. To ke fa, akwai abin da aka taɓa yi miki wanda ya tsaya miki a rai sosai kika kasa manta da shi?
To gaskiya suna da yawa ba laifi. Saboda ni abu ɗaya da bana so a rayuwana shine mutum ya yi making mockery ɗina, making fun of me, yawwa, ya ƙasƙantar da ni.
Ya ƙasƙantar da ke.
Duk yanayin zamantakewan da muke yi da mutum, bana son abin da zai sa ka ganni kamar ni ba mutum ba ne ko kuma wani abu. So kuma in kana zama da abokanan zama, gaskiya kam it is bound to happen one way or the other.
Dole sai ya faru.
Exactly. So gaskiya a makaranta dai akwai wata ƙawata inda abu haka ya faru a cikin friends ɗinmu, muna zaune ana hira sai ta faɗi wani abin da kowa ya juya ya min dariya. It's normal irin a zauna a ɗan buga juna haka ko kuma wani abu, ba wannan dai particular abin da ta faɗa min ɗin nan ba abin da ya kamata ki faɗa ma mutum a cikin mutane ba ne. So gaskiya abin ya dame ni sabida ina ga na kusa wata ina bin abu a rai. Saboda na zo na daina mata magana, na sha warning ɗinta because she was used to it. Yau ta mun, gobe ta mun, so na sha faɗa mata akan kin ga kaza da kaza da kaza, bana son idan muna cikin mutane kina faɗa min irin maganganu haka. Kuma na lura kamar sai in muna cikin mutane ne take faɗa min haka.
Take miki.
So sai ranar da tayi kuma ni abin ya riga da ya ishe ni. So sai na daina mata magana, washe gari ban mata magana ba. So kin ga babu time ɗin da zaka ce to bari in je in ce mata ga abin da ya dame ni. So bayan kusan wata har sai aka zo aka lura ba ma magana, sai mutane suka shiga cikin lamarin. To shine na same ta sai na ce mata kin ga kaza da kaza, gaskiya wannan abin da kike min na sha warning ɗinki, ba wai ban faɗa miki ba ne. So kin ga kina yi min, gaskiya bana so. So shine sai take ce min akan ita bata ɗauka komai ba ne. So but in dai har kina yi ina faɗa miki karki, kin ga ai abin ya koma kamar yanzu kuma ba abin da zan ɗauka fushi ba ne, abin da zan ɗauka kamar disrespect ne.
Na gane. Amma ko a lokacin kin san kin ce kin yi wata ɗaya baki mata magana ba. Baki ji kaman kina son ki je ki same ta ki mata magana ko wani abu ba, ya kika iya dannewa?
Eh to gaskiya there were times inda ni ma nake so in je in same ta in mata magana, amma kin san zuciya ne ai, sai ka ce gaskiya sai ka ji kamar ego ɗinka zai zube ko kuma duk da dai abin yana maka zafi. So the best thing I do, bare kana makaranta ne, so ka ɗauki takardanka ka yi karatu ko kuma ka yi istighfari. Duk lokacin da na ji raina ya ɓaci in tashi in yi sallah ko in karatun Kur'ani, duk dai wani abin da zan ji in yi calm, saboda na riga da na yi making up mind ɗina akan ba zan mata magana ba. So kin ga wannan solution ɗin ya riga da ya fita daga equation ɗin. Sai ka rasa abin da za ka yi, sai kawai ka yi abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce.
Ya, Madina, kina da agogo?
Ban da agogo, bracelet ne.
Ba ki ma san lokacin ba kenan. A ya kamata mu je hutun rabin lokaci. Kada ku sha'afa, kuna tare da filin Mahangar Zamani inda muke tattaunawa akan batun fushi da mutane kan yi, illolinsa da kuma hanyoyin da za a warware shi. Kamar kullum sunana Badriya Ƙalarawi, inda gogar taku ta dawo Madina Ɗahir Mai Shanu da muke gabatar da shirin tare a halin yanzu.
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, Akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki. Komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
To masu kallon mu, barka da dawowa. Ah, Coach Jidda, muna fa bin ki bashi ba. Kowa ya ba da labarin abin da aka yi masa da ya bata masa rai, ke baki ba da naki ba.
To ni dai gaskiya ɗaya daga cikin abin da ban mancewa da ya faru da ni da ya ɓata min rai shine ni bani son ban son kamar judgment da assumption. Ban son kamar yanzu in faɗi magana ka je ka ɗauke ta ka maida ta wani abu daban da ba shi na faɗi ba. Tsakaninmu ne ƙawaye, wani abu ya faru sai na yi magana, na ba da wani suggestion na wani abu. To da na ba da, sai wadda ta ji ta je ta gaya ma wata, da ta gaya ma wata, ita kuma watan sai ta ɗauke shi wani abu daban.
Mm-mm.
Sai ta kira ni sai take ce ma, a'a, ya za a yi ki ce kaza, ki ce kaza, ki ce kaza? Sai ce a'a, yaushe ƙaramin magana ta zo ta zama babba haka? Mu ba ƙananan yara ba ne. Yaushe daga na ce kaza za a zo a juya shi a zama kaza? To amma da yake ina da wannan knowledge ɗin, sai ban ba abin gaskiya ya zama wani abu ba, sai na katse waya. Da na katse waya na ba kaina excuses da yawa, ita ma na bata excuses da yawa na cewa ba ita na gaya mawa ba, sannan ita wadda na gaya mawa ɗin ita ma kila misunderstand mistake ne ta yi, ba haka ta faɗi ba. Haka dai kin san yanda magana ke ake losing magana in transmission, wannan ya faɗi ma wannan, wannan ya faɗi ma wannan, an canza mata magana.
Mm. Wannan ma faɗi.
To gaskiya sai na distancing kaina daga su, sai da har na samu na natsu abin ya wuce, shikenan. Kuma the next time da muka haɗu abin ya riga ya wuce.
Mun zo wata gaɓa da nake so in ce miki, kamar misali fushi tsakanin ma'aurata, na san kina coaching ɗin ma'aurata waɗanda ba su da aure ma on akan abubuwan da suka shafi rayuwa.
Mm. Mm.
Waɗansu za ki gani matar ce mai faɗa ko kuma mai saurin fushi, shi kuma mijin ba haka yake ba.
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma ki samu shi mijin ne amma kuma ba ita kuma matar ba haka take ba.
Mm.
Kina ganin wane irin mataki irin waɗannan bambancin na zamantakewar mutane biyu ya kamata mai mijinta mai saurin fushi ta ɗauka da kuma wanda shi kuma matar ce take da saurin fushi ya ɗauka idan an samu matsala?
Bari mu taso mu ɗauki darasi. Saboda mu masu fushi ne gaskiya.
To kun ga a irin wannan situation ɗin akwai wani class da na yi last month na an wannan emotional intelligence. It's very important, yana da mahimmanci mata da miji su san values ɗin junansu. Lokuta da yawa za ku ga clash of values ne yake kawo matsala ko tsakanin ƙawaye ko tsakanin mata da miji ko tsakanin uwa da uba. Muna da mata da miji suna da values daban-daban. Idan kuka samu matsala da miji, za ka koma ne ka je ka zauna. In ke mace ce mijinki ke da fushi, za ka koma ne ki je ki zauna. Shin kai tunanin me yasa bawan Allah nan yayi abin da yayi? Most of the time idan muka duba, wannan hushin has nothing to do with us. Wannan hushin kila ya ɗebo asali ne da wani abu, ko kuma ka danne mishi wani value ɗin nashi da akwai wanda bai san ƙazanta. Akwai wanda bai san a bashi abinci latti. Akwai wanda bai san ya ringa repeating kanshi. Value ɗin shi ne baya so. To ke kuma mace, abin nan kullum kina gani kuna rikici kan shi amma baka iya canza. Ko kuma kai namiji, akwai matar da kaman bata son ƙazanta, bata son kana dawowa gida latti, bata son ka tafi wuri baka gaya mata ba. Amma a kullum ka tashi kai value ɗinka ba irin wannan ba ne. Kai value ɗinka kawai a bakka you kana son freedom. Ita kuma tana son a gwada mata, a bata attention, tana son mutum ya ringa ba not like kamar kai reporting kanka, a'a, but tana son ka san a inda kake value ɗinta ne.
Waɗansu sun ce ma irin wannan abin da ake yi wai kamar shi ma danƙon soyayya ne.
Danƙon soyayya ne, amma za ki lura mutanen nan value ɗinsu ne. Kuma value ɗinmu, abin da muka ɗauke shi very important to us, za ki ga ya bambanta da abin da shi mai gidanmu ya ɗauka very important ko kuma abin da ita matarmu ta ɗauka very important. So most times za ku ga clash of values ɗin nan shi ke kawo matsala. Me ya kamata ka yi in ka samu matsala da matarka? Ka lura ka ga idan namiji ne, idan matarka mata ce da ke saurin fushi, kuma idan na je na zauna, most times za ka ga in mun zauna ana aggravating issue ɗin, sai ka zauna kai tunanin mecece hanyar da ya kamata, the best way da zan iya samun ta ta saurare ni. Wani irin language zan yi amfani da shi yanda za ta saurare ni, wace irin magana zan yi da ita da za ta saurare ni, sannan a wane wuri ne ma ya kamata mu zauna mu yi magana. All these things we have to take them into consideration har kafin mu je mu ce wai za mu nemi lalama tsakanin matanmu ko mijinmu.
To Halima, kin ba mu labarin yadda aka ɓata miki rai kuma kin yi mana dai a taƙaice dai kin gaya mana yadda kika yi reacting dai. To ke kin taɓa ɓata wa wani ko wata rai kuma yaya suka yi miki?
Eh, gaskiya lokacin da nake 100 level akwai wata da abu da bai kai ya kawo ba gaskiya ya haɗa mu da ita, so she resulted to dambe.
So a'a, ba wai na yi damben da ita ba. Na zo na same ta a ɗakina, ina kan staircase, sai na ji ta a ɗakina a hostel, sai na ji tana ihu, tana zage-zage, yau sai ta yi kaza ma wane, sai ta yi kaza ma wane, kaza da kaza. Sai na juya ne hanyar gidanmu.
Ikon Allah.
So kin ga irin wannan. To kuma baka san me mutum ya zo maka da shi ba.
Haka ne.
So kar ka je ka ce maybe yanzu a lokacin kuma kaga ba za ka iya ba ma mutum haƙuri ba.
Gaskiya sai dai ku yi damben.
A ina, to kin ga sai ayi avoiding irin abubuwan nan sabida ƙila ma ta ɗauki wani abinta ta zo ta yi maka illa ko kuma wani abu.
Gaskiya. Haka.
So the best thing for things like this is kawai maybe daga baya idan mutum ya yi calming down, sai ka je ka same shi, kaza da kaza, me na miki ko me na maka? Amma abin ba da haƙuri ne, ka ba da haƙuri. In kana da defense za ka iya ba da defense, but it doesn't mean still ba za ka ba da haƙurin ba.
Haka.
Sabida kowa da yanayin da ke feeling. Yanda ni ma ina son in aka min abu a ban haƙuri, haka kazalika ni ma in na ma mutum abu gaskiya zan ba shi haƙuri.
Kin ga yanzu wannan maganar da ta yi akwai darasi a ciki, saboda wasu ba su san haka ba. Wani wallahi in ka taso ko makami ne a hannunka, shi zuciya sai ya zo, in ma damben ne sai kun yi. So yana da kyau mutane su gane cewa ba komai ne sai ka ba mutum fuska ba. In ka ga mutum ya shiga wani yanayi, kawai ƙyale shi.
Ko ji da ɗazu kina magana akan cewar waɗansu idan suka fusata ko su ji ma kansu ciwo ko su fasa wani abu da makamantansu. Ko ni za ki tattaro mana baki ɗaya abin da kika fahimta da abin da kika karanta da bincikenki ga baki ɗaya akan irin abubuwan da suke janyo wannan fushin da har mutane kan ɗauki matakin da bai kamata su ɗauka ba.
To kin ga dai kamar yadda na faɗi, clash of values yana kawo faɗa. Akwai waɗanda ba su son a takura musu, akwai wanda ba su son a dinga gaya musu magana ana mocking ɗinsu. Akwai wanda za ki ga suna da mental health issue, akwai masu anxiety, they easily get triggered su yi hushi, masu depression, masu ADHD, masu ADHD, duka dai mental health disorders ɗin nan za ki ga suna zuwa da fushi dan ba su da haƙuri. Akwai rashin kuɗi, akwai stress, bare mata da yawa, kai har da maza. Idan kika gaji, kin gaji yanzu kin koma gida, yara su taho suna ce miki ko mai aiki ta zo ko wani ya fara kiran ki yana demand. In kana under a lot of stress, fushi kake, abu kaɗan ke zurfafa wannan ɗinka, aggravating ɗinka, ka fara fushi. Akwai yunwa tana saka fushi ita ma. To irin abubuwan nan idan muka karanci kanmu, muka karanci mu wane irin mutane ne, wane irin abubuwa ke saka mana fushi, wane irin situation muke ciki, sai ka ga cewa ina wannan self awareness yana kawo sauƙin fushin nan. Idan ka san cewa kana da mental health issue, za ka samu abubuwa in place, you have to put abubuwa in place da za su taimake ka. Kin ga yanzu yawanci masu mental health issue, numfashin nan, breathing exercise da ake yi, da za ka shaƙi numfashi ta hanci, ka ƙirga sakan 3, ka sakan 5 a ciki, ya shiga cikin ciki, cikin ka ya ɗaga, ka riƙe shi sakan 5.
Amma riƙe wannan da wahala.
Shi kuma shi ne mai shi ke kawo lahiyar. Sannan kuma ka fiddo shi a hankali sakan 5 ta baki. Easily yake grounding ɗin masu mental health issue, kai duk ma masu fushi. In dai za ka ɗauki wannan time ɗin ka yi shi, ko kuma ka ringa counting kamar daga 60 zuwa 1. Dan da wasu sai su ce wai kai counting to 10.
Ban gane ba.
Kamar yanzu ki fara 60, 59, 58, 57, 56, 54, 55, 54, 53, 52, 51. Immediately za ki ga kafin ki kai 1 ɗin nan, duk inda fushin ki yake kwakwalwarki ta yi switching, ta canza. Akwai kuma inda wanda in fushin ya kai kawai ka bar gurin. Kamar yadda kika yi, kamar yadda Halima ta yi. Sai kawai ka bar gurin. Kana ganin an ka fara harzuƙa sai ka shige ɗaki ko kuma ka fita. In cikin mota kuke, ka fara wani tunanin wani abu daban, ko ka fara breathing exercise ko ka fara counting a inda in kuna kuke kuna closed wuri da ba ku iya barin gurin. To wannan abubuwa ne exercise ma yana kawowa, hatta shan ruwa ko kuma ka je ka shafa ruwa a fuskanka. Sannan kuma ma shi kanshi canza tunaninka. Okay, mutumin nan yayi fushi, me na gaya mishi da ya sa yayi fushin nan? Sannan rashin assumption, na kira kamar yadda na baku example da nawa, na yi assuming cewa ƙawata ta je ta faɗi wani abu da ba shi ba ne, sai da na zauna na gaya ma kaina na canza abin a ƙwaƙwalwata, saboda most of the time abubuwan na a ƙwaƙwalwarmu ne. Mu ke aggravating situation saboda akwai wani da ya taɓa mana wani abu, kawai shikenan sai ya zama trigger. Kamar yanzu zan ba da wani example da kamar yanzu kina yarinya, sai a ce mamanki kin taɓa fasa plate, kina fasa plate mamanki ta yi miki mari.
Ni farantin roba ake bani in na fasa faranti. Sai a bani na roba a shi zan ci abinci.
To in ma a ce ma mamanki kin fasa plate an miki mari, ana miki mari, sai kika zo yanzu kika yi aure, sai kika samu ƴar aiki, kin shiga kitchen kenan, sai kika iske mai aikin ki ta fasa plate. Ni na gaya miki, the first thing you do without tunani, za ki kai mata mari yanda kika ga mamanki ta miki kina yarinya.
Amma ja ɗin nan, mu yi tunanin nan, numfashin nan, ƙirgan nan da za mu yi ko barin gurin nan zai sa ƙwaƙwalwarka ta calming down, zai sa ka yi tunani.
To Jidda, ina da wata tambaya da nake so in miki. Kin yi bayanin yadda wato saurin fushi ke iya taɓa ƙwaƙwalwar mutum. Saurin fushi yana iya taɓa kaman ko ya jawo mutum wata cuta ga jikin shi?
Akwai abubuwa da yawa, cututtuka da yake sawa. Yana sa hawan jini, yana sa ciwon zuciya, yana saka ulcer, yana saka ulcer, an ce yana saka tsananin ciwon kai, yana saka akwai masu asma da yake masa aggravating asma ɗinsu, yana saka wani lokacin yana saka masu zazzaɓi, yana saka su zawo, mutum zaki ga ya ruga ya tafi, yana sakin hanji, yes, yana saka cututtuka da yawa gaskiya, saboda ai akwai hormone ne da ake releasing da yake zuwa idan ba a yi wannan ɗin shi ba, amfani da shi ba, zai je ya affecting wannan abubuwa da ke cikin jiki gaskiya.
To laifin daɗi ƙarewa. Kuma a wannan gaɓar nake so in yi wa tawagar Mahangar Zamani da ba sa fushi bankwana, musamman Umar Rayyan, ga Fatima Uthman, ga Abdulsalam Usman Abdulkadir, sannan kuma ga Abba Awal, sannan da Bashir Idris da kuma editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko. Zan iya cewa Madina Ɗahiru Mai Shanu ta dawo, daman ta muku bayanin za ta je hutu, na ɗan kama mata aiki ne. To yanzu ni kuma zan kaɗa in yi wani gurin in ci gaba da wani aikin nawa na daban. Ina miƙa godiya sosai kuma ku ci gaba da kasancewa da filin Mahangar Zamani. Ku bibiye mu, kar ku gaji, kar ku gajiya, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da suka shafi rayuwarku. Badriya Tijjani Ƙalarawi ke cewa sai wani jikon.
Amma da fatan za ki dinga leƙo mu ko?
Ba ko da yaushe ba.